Da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan ƙungiyar Hamas da Isra'ila suka yi musayar fursunoni bayan jirkintawa da aka samu. Amurka za ta fara korar sojojin da suka sauya halittarsu daga mata zuwa maza ko maza zuwa mata. 'Yan bindiga sun halaka mutane kusan 20 a jamhuriyar Nijar. Da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan ƙungiyar Hamas ta miƙa gawarwakin Isra'ila huɗu ga ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross, inda ake dakon inda wato aka saki ɗaruruwan Falasɗinawa daga Isra'ila. Kwanaki kalilan gabanin ƙarewar wa'adin farko na tsagaita wutar yaƙin Gaza da aka cimma tare da musayar fursunoni. Hukumomin Isra'ila sun tabbatar da karɓar gawawakin a cikin akwatunansu bisa tallafin ƙasar Masar. Har ma sun fara bincike a kansu don tabbatar da sahihancin mamatan. Tare da ƙarin bayanin cewa tuni suka sako ɗaruruwan Falasɗinawa daga kurkukun Ofer da suka isa birnin Khan Yunis a yau ɗin. A ranar Asabar ɗin da ta gabata Isra'ila ta ƙi sako fursunonin Falasɗinawa sama da 600 kamar yadda yarjejeniyar ta tsara, bisa hujjar ƙasƙantar da Isra'ilawa da Hamas ke yi na gabatar da su gaban jami'an Red Cross da na Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan jarida a duk lokacin sakin su, inda Hamas ta zargi Isra'ila da karya ka'idar musayar. Wannan ce musayar ƙarshe ta gaba farko da za ta cika a ƙarshen mako, wadda Hamas ta sako Isra'ilawa 33 cikin sa da gawawwaki 8, yayin da ita kuma Isra'ila ta sako Falasɗinawa kusan 2,000 da ke garma a kurkukunta. Wakilin shugaban Amurka Donald Trump a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya bayyana fatansa na ɗorawa a gaba ta biyu ta tsagaita wutar, wadda ke alamta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Amurka za ta fara korar sojojin da suka sauya halittarsu daga mata zuwa maza ko maza zuwa mata nan da kwanaki 30, in ji shalkwatar tsaro ta ƙasar Pentagon. Sai dai idan har sun samu wata kariya daga kotu. A cikin watan Janairun da ya gabata ne shugaba Donald Trump ya sanar da shirinsa na korar duk wani soja da ya jirkita halittarsa ta asali da aka haife shi da ita, walau mace ko namiji, bayan ayyana dokar amincewa da jinsi biyu kaɗai a ƙasar, wato mace ko namiji. Amma banda waɗanda suka sauya halitta kamar yadda aka sani a turance, wato transgender. Kuwa a cikin shekarar 2016 lokacin mulkin shugaba Barack Obama, sai da rundunar sojin Amurka ta ɗauki irin wannan mataki na soke aikin masu sauya halitta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar mutane 16 sanadiyar hare-haren 'yan bindiga biyu a yankin kudu maso yammacin ƙasar, mai iyaka da ƙasashen Najeriya da jamhuriyar Benin. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce 'yan bindigar sun tattara mutane 14 wuri guda sannan suka buɗe musu wuta cikin daren ranaku 22 da kuma 23 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki a ƙauyen Junju. Bayan kwanaki biyu kuma 'yan bindigar suka sake halaka mutane a kusa da garin. Babbar kotun Burkina Faso ta yanke wa mutane uku hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin halaka sojoji takwas tare da raunata wasu mutane 85 sanadiyar harin da suka kai wa shalkwatar sojin ƙasar da ofishin jakadancin Faransa a Wagadugu, babban birnin ƙasar, a cikin watan Maris ɗin shekarar 2018 ta hanyar amfani da bindigogi da kuma tayar da bam a mota. Ma'aikatar shari'ar ƙasar ta sanar da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mutane takwas kotun ta yi wa shari'a, inda ta samu uku daga cikinsu da laifin ta'addanci da haɗa baki wajen aikata kisa, yayin da aka yanke wa wasu mutane biyu hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 21 bayan samun su da laifin samarwa 'yan ta'addar kuɗaɗe, sannan aka salami mutane biyu da aka wanke daga zargin. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
To za ku ji cewa yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadana, al'umma a jamhuriyar Nijar na fargabar hawa farashin kayayyakin abinci da ma na masarufi da na more rayuwa, la'akari da yadda 'yan kasuwa ke wasa su don mayar da lokacin da samun ƙazamar riba. Ita kuwa jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya ta kammala taron majalisar kulinta ba tare da fuskantar wata matsala ba, duk da barakar da ta kunno kai a baya-bayan nan. Za ku ji ra'ayin masana a kai. Ita kuwa ƙungiyar likitoci ta Dr. Without Borders ta nuna damuwarta ta yadda cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV AIDS ke ƙara bazuwa a Saudi Arabia, sakamakon rufa-rufa da nuna halin ko oho na mahukuntan ƙasar ke yi. To amma bari fara da Amurka.
Ana ci gaba da mayar da martani kan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na zaɓar 'yan jaridar da za su rinka ɗaukar rahoton fadarsa ta White House da ma waɗanda za su rinka tafiya da shi a jirgin sama a maimakon ƙungiyar 'yan jarida da ke wannan aiki a fadar a baya. Kamar yadda za ku ji wannan ƙarin bayani tare da wakilinmu Kabir Isa Jikamshi daga Washington.
Martani na baya-baya ya fito daga jagoran ƙungiyar 'yan jaridu ta fadar White House, Mr. Eugene Daniel, wanda a cikin wata sanarwa da ya bayar ya ce sabon salon da gwamnatin Trump ta bullo da shi zai iya sabata 'yancin aikin jarida a cikin walwala a Amurka. Mr. Daniel ya yi nunin cewar wakilan kafin sadarwa daban-daban su ne suke tare da shugaban ƙasa a ciki da wajen ƙasa, suna ɗauko labarai, hotuna da muryoyi su yaɗa su ga sauran abokan aiki waɗanda ba su tare da shi domin a isar da su a cikin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Ya ce al'adar da ake aiki da take nan tun kusan shekaru 100 a ƙarƙashin gwamnatoci daban-daban na Republican da Democrat. Daniels ya ce jama'a suna gaskata tare da yin amanna da irin labaran da waɗannan 'yan jaridu suke samowa.
It can no longer be trusted, frankly.
A zahiri za a iya daina gaskata labaran, saboda idan aka ci gaba da tafiya a haka, mutanen da ake ɗauko labarai game da su su ne kuma za su riƙa yanke hukunci a kan da za a tafiyar da aiki ɗin.
By the folks that are being covered.
Shi ko Peter Baker, wakilin jaridar New York Times a fadar White House, cewa ya yi a matsayinsa na tsohon wakilin da ya aiki a Moscow a farko-farkon gwamnatin Vladimir Putin, abin da yake wakana a yau a fadar White House yana tuna masa ne yadda fadar Kremlin ta zaɓi wakilanta tare da tabbatar da cewar 'yan jaridar da za su yi abin da ake so ne kawai aka ba su dama, yayin da shi kuwa marubuci John Marshall ya ce bai yi mamaki ba saboda dama shugaba Trump ya daɗe yana aiki da salon razana duk wanda zai rubuta labari ko wani abu maras daɗi game da shi.
To cast hardworking journalists as being enemies.
Yakan yi ƙoƙarin fassara 'yan jaridu masu aiki tukuru a matsayin abokan gaba, mutanen da suke ƙoƙarin samarwa da kuma shaida sauran jama'a labarai.
Get news to the public.
Tun farko a lokacin da take shaidawa 'yan jarida sabon tsarin da ya ƙwace iko daga ƙungiyar 'yan jaridu din, kakakin fadar White House Karoline Leavitt ta kare shugaba Trump a matsayin wanda yake buɗe kofarsa ga 'yan jarida. Daga nan sai ta ce,
Asking the President of the United States questions.
Yi wa shugaban Amurka tambayoyi a matsayin wuri kamar ofishinsa ko cikin jirginsa wata alfarma ce da aka yi wa mutum, amma abin takaici mutane kalilan da suka samu hakan, ba haƙƙi ba ne ga kowa bisa doka.
Not a legal right for all.
A nan kakakin Leavitt tankar tana yi wa shugabannin ƙungiyar 'yan jaridun fadar White House shagube ne, duba da cewa su ne suke zaɓar waɗanda ake yi wa irin wannan alfarma. Ko da yake gwamnatin ta Trump ta nuna cewar wannan sabon salo ba zai sha fitattu da manyan kafofin sadarwa ba, a daidai wannan lokaci da shugaba Trump ya fara yin galaba akan kafofin sadarwar da yake kaiwa kotu bisa tuhumar sun bata masa suna ko yi masa rashin adalci. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
Ta gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suka haɗa da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun bujiro da wasu dabarun dogaro da kai wajen yi wa ƙananan yara allurar rigakafi bayan janyewa tallafin ƙasar Amurka a fannin kiwon lafiya. Da ko ta jihohi takwas na Najeriya da abin ya shafa ke shirin ɗaukar wannan ɗawainiya. Ga wakilinmu daga Abuja, Uwais Abubakar Idris, ƙarin bayani.
Batun dakatar da tallafin na miliyoyin daloli da Amurkan ke baiwa a Najeriya a fannin kula da lafiya ya zama wanda ke tada hankali sosai, a daidai lokacin da ake ganin gagarumin ci gaba a aikin rigakafin cututtukan yara ƙanana da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta. Rona Khan ita ce mataimakiyar wakiliyar asusun UNICEF a Najeriya.
What has happened by this US government decision has shook us to the core.
Ta ce abin da ya faru na matakin da Amurka ta ɗauka ya girgiza mu sosai. Amma dai a gaskiya dama mun san wata rana za a kai ga hakan. Domin ba za mu ci gaba da dogaro a kan tallafi daga ƙasashen waje ba har abada. Yanzu ƙalubale shine ya za mu tabbatar da ɓullarwar nasarorin da ake samu domin kula da lafiyar yara da inganta ta. Dole mu rage dogaro akan wasu a kowane mataki.
Reduce the reliance on others at all level.
Ƙarfafa wannan tsari ko faɗaɗa shi na gudanar da allurar rigakafi saboda tallafin da ake samu ya sanya a yanzu ya samar da buƙatar ɓullo da dabaru na miƙawa jihohi takwas ikon gudanar da ragamar aikin nasu. Jihohin da suka haɗa da Bayelsa, Gombe, Jigawa, Katsina, Kebbi da kuma Zamfara. Shin me jihohin ke yi ne a kan wannan al'amari na janyewar tallafin Amurkan?
Kuma ina suke tunanin za su samu madafa? Mr. Manesa Daniel Jatau shine mataimakin gwamnan jihar Gombe.
Kullum kullum ina damun ministan health, ina damun scientist namu, dole mu soma magunguna daga namu itatuwa, daga namu wasu abubuwa da muke da shi. Ni na zagaya ƙasashe sun kai 66, ina ga ba wanda ya ke mu yawan itatuwa.
Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da gwamnatin Najeriya da sun daɗe suna aiki tare da ƙoƙari na kyautata aikin allurar rigakafin cututtuka da duk da cewa suna da magani, amma ke zama dalili na mutuwar yara ƙanana da dama. Pharmacist Nasir Muhammad Yawuri shine daraktan kula da samar da kayan aiki a ma'aikatar lafiya matakin farko ta jihar Kebbi.
A jihar Kebbi shekara 2018 lokacin muna da kusan ana iya samun yaro 159 cikin yaro 1000 da aka haifa wanda za su rasu. Amma sanadiyan wannan aikin da muka yi na rigakafi an samu ragowa sosai wanda ke rasuwa a wannan ƙananan shekaru.
A bayyana take a fili cewa akwai fa sauran aiki a gaba ga ƙasashe irin na Najeriya wajen cike gibin dakatar da tallafin da Amurka da ƙwararru ke bayyana cewa ya kamata ya zama darasi da zai falkar da hukumomi daga dogon barcin da suka daɗe suna yi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun kiwon lafiya sai batun siyasa, inda jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya ta kammala taron majalisar kolinta ba tare da fuskanta wata matsala ba, duk da barakar da ake ganin ta kunno kai a cikinta a baya-bayan nan. To koya masu fashin baki kan harkokin siyasa ke kallon wannan lamari? Daga nan Bonn ta wayar tarho Suleiman Babayo ya tuntuɓi Dr. Musa Adamunti, masanin harkokin siyasa a jami'ar jihar Bauchi da ke Najeriya, wanda ya fara bayyana ra'ayinsa akai kamar haka.
Jam'iyya tana da salo na amincewa da abin da ta zo da shi. Misali, in an zo ne da a zauna, kasan an ba da dama wa shi shugaba mai riƙe da jam'iyya, duk da dai ba shugaba ne zaɓaɓɓe ba, riko ne. Bukatu na masu riƙe da madafan iko na jam'iyya ɗin ba su kammala biyan wannan buƙatar tasu ba. Za ka ga cewa shi yasa ba a yi ƙoƙarin sauyawa ba.
Amma ganin cewa akwai waɗanda suke ganin ana tafiyar da jam'iyyar ba daidai ba, sun fito sun nuna harzuka, akwai kuma masu tunanin a mayar da shugabancin kamar yankin wato arewa maso tsakiya. Wani yayan jam'iyya yanzu me kake ganin zai zama makomarsu, musamman waɗanda suke gaba-gaba kuma suka fito fili?
To ba dai wuce kawai a yi cece kuce ba. Duk wanda ya san jam'iyyar a siyasar jam'iyya a Najeriya, kowa ya san siyasar jam'iyya na jam'iyyar da take riƙe da gwamnati misali. Kowa ya san hidiman siyasar da ke cikin jam'iyya yakan ɗauki ɗimi. Wayanda suke so a bi doka daban, wayanda suke so a bi ka'ida daban, wayanda kuma suke so a daɗaɗa ma wayanda suke riƙe da madafan iko.
Gabanin zaɓen 2015, a 2014 an ga yadda aka ga kamar jam'iyyar PDP da take mulki a lokacin kamar ta mai da wasu 'ya'yanta saniyar ware, abin da ya janyo har wasu suka fice daga jam'iyyar, aka kafa ƙaƙƙarfan jam'iyyar da ta kalubalance ta ta APC. Shin za a iya cewa APC ma tana kan wannan gaban ne, in tana watsi da 'ya'yan jam'iyyar, ko kuma ba a kai nan ba tukunna na abin da aka gani?
Akwai abin da yake faruwa a jam'iyyu in gwamnati tana kamar misali zaɓaɓɓen wakilin jam'iyya shi ke riƙe da gwamnati. 'Yan jam'iyya ba wai sun kafa wani ƙungiya ne wanda yake nuna maka su ba su yadda da tafiyan ba. Misali, in ka duba a halin da muke ciki yanzu, ai bai wuce 'yan Rufa'i ne kawai yake da abin faɗa ko ya fito ƙarara ya nuna bai tare da tafiya. Kuma shi ɗin ma za a iya cewa da yana cikin gwamnati ko a matsayin minista ko kuma ana damawa da shi a gwamnati, ba lallai ba ne shi ma ya fito ya ƙalubalanci wannan abin da ake yi din. Din a lokacin da shi ma ake damawa da shi a jam'iyyar APC lokacin Muhammadu Buhari, yadda gwamnoni suke so haka ake yi. Shi ma yanzu yadda gwamnonin suke so haka dai ga ake yi.
Dr. Musa Adamu Wunti, masanin siyasa a tarayyar Najeriya, da gwamnan siyasar ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Jam'iyyar APC da ke yin mulki a tarayyar Najeriya, wacce aka daɗe ana yi wa kallon wadda ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, a yanzu tana cikin wani hali na tsaka mai wuya na barazanar ficire wasu daga cikin 'ya'yanta.
A daidai lokacin da ya rage tafiya da ba ta da nisa a kaɗa gangar siyasa a Najeriya a zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Shin yaya jam'iyyar za ta iya hana gabcewar wasu daga cikin magoya bayanta? Yaya kuma za a iya ɗinke ɓarakar da ta taso? Wannan shine maudu'in ra'ayin malamai na wannan makon, sai a kasance tare da DW.
To sai ku kasance da shirinmu na maraicen Asabar da Lahadi don jin ƙarin bayani, kuma kada ku manta za ku iya bibiyan mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadan, al'umma a jamhuriyar Nijar na fargabar hauhawar farashin kayayyakin abinci da ma na sauran kayan masarufi da na more rayuwa, la'akari da yadda 'yan kasuwa ke wasa wuƙaƙensu don mayar da lokacin na samun ƙazamar riba. Wakilin na jihar Tawa Iso Mamman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko shakka babu, kusan kowace shekara a daidai lokacin azumin watan Ramadan ne ake lura da hauhawan farashin wasu abubuwan masarufi da ma dangin cimaka waɗanda ake amfani da su a lokacin buɗe baki ko kuma suhur. Lamarin da wasu ke kallo a matsayin rashin tausayi daga 'yan kasuwa, insha Alhassan Abubakar Jimo na ƙungiyar MPCR reshen Tawa.
Duka shekara mun ga gaskiya abin ana kamar sakiya kan tano mana ƙaba. Ya kamata a ce watan rahama wanda kowane musulmi na neman alfarma ciki ne. To sai kash sai ka ga al'amarin haɓaka ɗaya shi ke ta yi wajen tsada ta rayuwa ta masarufi, a zaka a ce wanga abu ya ƙara, wanga abu ya ƙara, babu sassakaci, babu raguwa. Wasu su ce arziki za a yi ne wata guda. 'Yan kasuwa su diba su sassakata farashi na kayan abinci masarufi.
To a gabanin shiga azumin na zagaya domin jin yadda farashin wasu abubuwan masarufin suke, irin su dabino, suga, hatsi da Madawa.
Suna Jafar Mai Dabino, ga farashin da mai yawan al'umma sun ka sani kilo guda 130. Eh, akwai har na 300 kilo, akwai kuma wanda mai darajar shi jika aka sai da kilo, akwai na 150. Sukari shi kuma wancan na alje mai kilon nan 10, jika 6.5 muke sai da. Idan mun ka buɗe za mu sai da ɗaya ɗaya 140 muke sai da kilo.
Buhun haci ma sai da shi jika 27, buhun dawa jika 26. Mana haci akwai ta 17, akwai ta 15.5 ta Najeriya.
Ana kuma amfani da kayan ɗanye a wannan lokacin, to shin wai ko akwai su ma a wadace a kasuwannin? Umar Malegim na cewa.
Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani shi ka ba akwai shi. Ko mena na ka tambaya insha Allah ana samu. Ni ma ba farasi mai wani ba abu abba ga hannuwan mutane wallahi lallaba na aka sai.
Sala mai kayan miya Sala Umaru kan masaruhin da aka takama aka tammaha ku bana kowa talaka sai ya same su a sauƙaƙe shi wani da su.
Da dama dai na amfani da cuwacuwar ta lokacin azumin domin ƙarin kuɗi ga wasu abubuwan masarufi. To ko me ke sa hakan? Alhaji Sa'idu Suleiman wanda Tizo ya ce dama wannan wata da daddare al'ada ce ga 'yan kasuwar.
Abin da ke kawo wasu daga cikin 'yan kasuwa suna wannan tsawwala farashi, ba a taru aka zama ɗaya ba, amma mafi yawa haka suka yi. Ba wani abu na ba, haɗama ce da rashin tausayawa kenan sai mutum ya tsawwala farashi.
To sai dai a lokacin da yake mai da martani ga zarge-zargen da ake musu na tsawwala farashin a daidai lokacin azumin, Alhaji Halla Muhammadu, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa, ya ce wasu lokutan ƙarancin kayan ne ke sa ana cin karo da tsadar.
Muna kyautata zaton insha Allahu za a samu sauƙin abubuwa da dama, da yake kasan yanzu haraka ce ta harakar kwamba yadda ke kaya ke shigowa. In dai kaya na shigowa, to insha Allahu abubuwa da dama zaka ga za su samu sauƙi, tunda dama wani lokaci rishi ke sawa tsada.
Ana dai sa ran 'yan kasuwar za su amsa kiran shugaban ƙasar da ya buƙaci da sadaukar da kai wajen rage farashi a wannan lokacin domin alfarmar watan Ramadan. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Yankin Sahel na samar da albarkatun ƙarƙashin ƙasa masu muhimmanci kama daga zinariya zuwa uranium da dai sauransu, waɗanda ƙasashen nahiyar Turai ke da tsananin buƙata. To amma kuma sabon salon siyasar ƙasashen Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Nijar na zama barazana ga samar da wasu albarkatun ƙarƙashin ƙasa da Turan ke buƙata. Abdullahi Mamman Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Idan ana magana albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu ke da tsananin buƙata a yanzu, to ya zama wajibi ƙasar Mali ta kasance daga cikin ƙasashe na gaba-gaba, domin kuwa ƙasar ta fara haƙo sinadarin lithium, wanda hakan ya sa ƙasar ta kasance guda daga cikin na nahiyar Afirka. Ita ma dai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar ga misali, ta kasance mai ɗimbin tattalin arzikin ƙarƙashin ƙasa kama daga sinadarin rhenium da fasfot da gawayi da sauransu. A yanda Burkina Faso Allah ya albarkace ta da arzikin tagulla da zinc da manganese, kana ɗaukacin ƙasashen uku na AES na da ɗimbin arziki na zinare. Sai dai sojojin da ke mulki a Bamako da Wagadugu da birnin Yamai Sun ja zare da manyan ƙasashen yammacin duniya, inda suka kori kamfanoninsu da dama, musamman ma na Faransa. Ko da yake manufofin waɗannan ƙasashen haɗe yake na ƙara faɗaɗa alaƙar su da wasu ƙasashe.